Ayan kaji ana cewa wai gagara misali da mutane suke ta yi, 'yan kimiyya, a kallo sama, a ɗauko duniyan mu a ƙabalta ta, a ce ga wata duniya nan ta ninka duniyan mu sau miliyan kaza sau kaza, duk ramzin shugaba ne malam. Ne wannan duk bawo ne wannan. In kuna buƙatar lubbu ƙwayar wannan, shine annabinmu wanda bai yi kama da kowa ba, bai yi kama da kowa ba. Arjahahum aqlan, duk kaunu ba mai hankalinsa, ba a taɓa yi masa gyaran tunani ba. In ya faɗa shi kenan ya yiwu. Ga wani manhaji na rayuwa a ce yadda shugaba ya zo da shi an gano akwai gyara, wannan ha busa ƙaho ba za a samu ba, babu dama, babu iko. Idan ka ga abin da ya ƙetara ma hankali, to wannan izza ce ta rabu. Abin da za ka yi ka ce na yadda na sallama maka. Wannan kuma yakan yi maganganu, yakan yi mu'amala a wani lokacin sai duk kowa da kowa a duniya ai akwai salon rayuwarsa da annabi ya yi. In talaka ne kai, baka da komai, to ka je ka ga rayuwar shugaba, za ka yi koyi da shi. Ka fi kowa kuɗi a duniya, je ka buɗo shafinka a rayuwarsa, za ka ga an yi tasarrufi da dukiyar da baka hankali ba, har a tashi duniya ba za a kuma tasarrufi da dukiya kamar wannan ba. Mai mulki ne kai, je ka bi shugaba ka gani, ka ga yadda ake mulkin ɗan adam, ka ga yadda ake kama ragama ɗan adam a riƙe ta a hannu, a kama shi a sada shi da Allah. To hankali sai annabi malam. Duk wata manzila in aka zo sai dai a yi amfani da af'alu tafrili ɗin nan akan annabi. Arjahahum shine mafi rinjayensu, duk duniya ba mai hankalinsa. Wa hilman shine jiya nake faɗawa a gun yan maulidi da maganar likitocin nan da ake suke ta irshadi ga mutane, suke ta irshadi ga mutane, kar ku ci kaza, in ka ci kaza jikinka zai lalace, in ka ci iri kaza jikinka zai kaza, ka dinga motsa jiki, ka dinga kaza. A magana annabi za ku ɗauko gaskiya. In ka ɗauko magana annabi ta isa. Kar ka ci abinci sai kana jin yunwa, haka ya ce. Sannan idan ka zo cin, kar ka shaƙe cikinka, ci ɗan kaɗan ya isa. To duk ciwon duniya ka rabu da shi. Annabi ne ya faɗi haka. Duk wani ma'auni da wani likita zai saka ya ce irin kaza na abinci za ka ci, shi ko ka ci da yawa ba komai, ya faɗi. Gurin annabi za a zo, shi zai faɗi wannan ka'idar. A cikin nan gurin shi da a zahiri ma ya nuna ya sallami likita ya ce ya tafiyarsa. Kai likita yi tafiyarka. Ya Rasulullahi, ka sallami likita? Ya ce ƙwarai, saboda ba ni da alaka da shi, saboda ni ba zan ci abinci ba sai ina jin yunwa, kuma idan na tashi ci din kuma ba zan shaƙe ciki na ba, zan raba shi gida uku. Haka ya faɗa, ya ce in ba dama ka iya cin 'yan lomomi 'yan kaɗan, to ka raba cikinka gida uku. In ka tashi za ka ci abincin sanda kana jin yunwar, to ka zuba abincin a cikin kaso ɗaya. To da ka ji ka cika kaso ɗaya, to ka bar shi haka, sai ka ɗebi ruwa sai ka zuba a kaso ɗaya. In ka zuba a kaso ɗaya, ɗaya kaso na ukun sai ka bar shi haka, iska ta dinga shiga tana fitowa, domin su waɗannan kayan cikin da wannan iskar za su rayu su zama masu ƙarfi har ka gama rayuwarka ba za su lalace ba.